Turƙashi! 'Yan garkuwa da mutane sun kashe wani matashi. Ni fa ba tsoron ki nake ba, Delu. Cewar Babiyana. Labari da ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo na abin tausayi, inda a kwanakin baya duk mai bibiyar mu mun kawo wani faifan bidiyo na wani matashi ɗan NYSC bayan da ya shiga hannun 'yan garkuwa da mutane, inda suka ci ƙaniyarsa sannan kuma suka surbuɗe shi, inda kuma a halin yanzu dai suka nemi kuɗin fansa kusan miliyan 100. Bayan da 'yan uwa dai da abokanan arziki aka riga da aka haɗa kuɗin nan, bayan da 'yan uwansa suka je, wannan shine a takaitaccen labari kenan. Bayan da 'yan uwansa suka je inda suka kai kuɗin, to kuma ba a ba da shi ba, sannan kuma 'yan garkuwa da mutane sun karɓe kuɗin. To yanzu abin takaicin shine ana ta jita-jitan cewar shi fa wannan matashi rai ya riga da ya yi halinsa. Masu sauraron mu, a gurguje barin saka muku faifan bidiyon ɗan sarkin Kilishi yanda ya fito ya tabbatar da hakan. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jama'a, na san ba ku manta da fuskar wannan matashin wanda 'yan ta'adda suka kama kuma suka yada bidiyikansa ko ina, wanda bidiyonsa ya yi yawo na irin izaya da azaba da wulakanci da suke yi masa. To jama'a, labarin da nake samu a yanzu da ake hira da wani babban wansa yake tabbatar da cewa sun ɗauki kuɗi da 'yan bandits ɗin nan suka nema 10 miliyan naira, wanda kowa ya sani 'yan uwa da iyalan wannan yaro ba su da wannan kuɗi, amma an nemi taimakon al'umma kuma an haɗa wannan kuɗi 10 miliyan naira kamar da suka nema, kuma shi da kansa ya ɗauka ya je kai musu. To sai dai inda gizo ke sakar, sun karɓi kuɗi amma kuma ba su ba shi yaro ba, ba kuma su nuna masa yaro ba. Sannan tun bayan da suka karɓi wannan kuɗi har yanzu ɗin nan bai sake ji daga gare su ba, sannan kuma ba a sake ji daga yaron ba shi ma. Wannan dalilin ya sa suka ayyana cewa yaron ya riga ya mutu, tunda babu shi, babu 'yan bandits, ba a sake ji daga gare su ba ga baki ɗaya. To idan yaron nan yana nan a raye, Allah ka kuɓutar da shi daga cikin wannan musifa da bala'i da yake ciki. Idan kuma baya raye, Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, sannan kuma ya saka masa akan wannan zalunci da azzalumai suka aikata masa. Akwai wata magana da shi yayin ya faɗa wanda yake cewa direban mota da ya ɗauke su ya tafi da su, sai ya tsaya a daji cewa mota ta lalace, sai ya bar cikinsu ya fita daga cikinsu, wato ma'ana wayar sirri kenan, ya ɗauki waya ya kirawo, maybe da zimmar zai kirawo makanikin da zai gyara mota kenan. Daga wannan ba san da waye waya ba, ba san waye kira ba, kawai sai gani suka yi bandit sun zo sun ɗauke su a wajen nan. So wannan ya jawo hankali akan mutane sai sun kula akan issue ɗin direbobi ɗin nan. So wannan kuma abin da zan ja hankali a nan shine, na san yana da wahala a sami irin wannan ga wanda ya je tashar mota inda ake da union na jiha ya je shiga mota, saboda direbobi da an san su, an san da irin wannan abin. So amma inda gizo ke sakar shi ne, akwai wasu mutane za ga sun je bakin titi ga tasha, wai sauri suke yi ba za su shiga tasha ba, sai tsaya a bakin titi irin yan hanya hanya ɗin nan idan sun zo wuce ana tsayawa Kaduna Kaduna ko Sakkwata wa, irin ka tsaya a bakin hanya kana jiran mota ta zo, kawai direba ya ɗauke ka a mota ku tafi, baka san wane ne shi ba. Wannan ba ƙaramin tashi hankali ba ne ba. To na fi zargin idan haka ce ta faru, to a irin wannan yan hanya hanyar ne, irin wanda kawai zaka je bakin titi kawai kana ta ƙoƙarin tsaye da mota ta tsaya, baka san waye direban, baka san daga ina yake, baka san ina za shi ba, kawai ya tsaya ka shiga mota zai kai ka wuri kaza. So
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Babiyana fa ta fito ta bayyana kanta ƙarara a fili, inda take cewa fa ita ba tsoron Sayyada Sadiya Haruna take ji ba, kawai ita tana jiran ne bayan sallah, domin kuwa akwai sakin update. Ba ma ita kaɗai ba, Babiyanan ba, har da Hafsat Baby, inda ita ma dai ta tabbatar da hakan, inda ta ce insha Allahu Allah ya kai mu bayan sallah, domin kuwa za su je har gidan Sayyada Sadiya Haruna su ci ƙaniyarta su fito lafiya. Masu sauraron mu, a gurguje barin saka muku faifan bidiyon Babiyana ku gane idon ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Anti mai infection, ko in ce mama mai infection. Anti mai souvenir, MTN everywhere you go.
An raba ki a gidan biki, an raba ki a gidan suna, an raba ki a gidan mutuwa. In fact, an raba ki a duka Najeriya. Ke kaɗai fa. Na only you get that title. Mommy. Mommy. Mommy, who is this person smoking shisha? Mommy, who is this? She looks like a prostitute. Mommy, who is this? Ko a nan kin kai 30 da wani abu, our mommy. Huh? Ha! Omo. Mommy, who is this person? Why wannan mommy? Gajeren wandon nan naki haka dama sayyadodin suke zama a gida da ƙattun maza. Na tabbata a nan da kuna auren G-Fresh, in ma ba kwa auren G-Fresh to baki idda ba a nan. Gashi, ashe wannan dole ya riƙa jan baki mana kina fassara yana shan massage da abubuwan da ba su kenan ba. Eh? Receipt choke o. You no get level. You no get doings. You no get class. She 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 make una say shame on her. MTN everywhere you go. Ke ai dole duk wanda zai shiga ta can can wallahi sai dole ya sa kororon roba, saboda idan yayi wasa wata muguwar ƙugiya ta mai wop ta yi mai walma kalifatu. You know they do justice for yourself. I swear to God. Duk a nan kusa babu mai irin abun kunyanki. In akwai wadda ta bata tarbiyyar yara, ta koya wa yara fitowa daga Maiduguri su taho Kano su zo su kama gida, na you. Na you. Kina da abun kunya. You no go mind your own business. Ni idan kin mun ba tsoron ki nake ji ba, kawai na ƙyale ki ne. You feel me? Na ƙyale ki ne, but not anymore. Idan kin mun, barin baki sako. It's not all about wai na ji kina wani sharrin ki kina cewa na ce zan je zan da keke or something like that. No. Akwai fa doka da oda a ƙasar nan. Kin gane me nake nufi? And last but not the least, kafin mu tafi semi final. Kin gane me nake nufi? Kafin mu tafi semi final, in kika yi min sai dai in janyo ki, in ci uwarki, in ci ubanki, in ci uwarki, in ci ubanki. I go give you woto woto pro max. You never see anything. Kina rashin kunya ki, kina rashin mutuncinki. You just dey drag person up and down. You just dey drag people up and down. You no dey see shit wey dey your nyash. Eh? Abun kunyanki you no see am. How you dey kiss different men up and down. Gonorrhea mama. I just say make I just come in ce miki a sha ruwa lafiya. A sha ruwa lafiya, okay? Yawa, na gode.
To masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labaru. Amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda ɗan sarkin Kilishi ya fito ya koka bayan da 'yan garkuwa da mutane suka ƙwamushe wani matashi, sannan kuma suka kai shi har lahira. Bayan da suka suburbuɗe shi, suka zazzane shi, suka masa dukan kawo wuƙa. To a halin yanzu dai shi wannan matashi ya riga, ko kuma dai in ce rai ya riga da ya halinsa. Domin kuwa mai afkuwa ta riga da ta afku, mai san shi ya riga da ya karɓe shi, wato Allah Subhanahu wa ta'ala. To amma dai yanzu ana jiran a ga wani hukunci za a ɗauka akan wannan 'yan ta'adda, bisa yanzu ma fa abin nasu ya fara yawa. Za su fito ƙarara su nuna kansu, amma kuma gwamnati ba za ta iya yin komai da irinsu ba, ko kuma dai a kansu. Tir da halin gwamnatin Najeriya. Sannan kun ga yadda Babiyana ta fito ta bankaɗo wasu sirrika, inda ta ce fa ita wallahi a halin yanzu ba ta jin tsoron a mutu ko a rai tsakanin ita da kuma Sayyada Sadiya Haruna. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.